نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور مهدساتها، وكل مهدسة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Bayan haka, assalamu alaikum wa rahmatullah. Godiya muke mikawa wajen Allah wanda yake da iko akan komai, mai mulkin sammai da kasai, wanda cikin dacewarsa da ganin damarsa ya haɗa mu a cikin wannan majalisi mai albarka na Riyadus Salihin, wanda muke karantarwa a kowane sati a kowace rana irin ta yau, ranar Litinin, wanda yau muna 12 ga watan Safar, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam 1445, wanda ya dace 28 ga wata na 8 2023, domin ci gaba da karatunmu na wannan littafi mai albarka na Riyadus Salihin. Muna cikin babun fil amri bil muhafazati ala sunnati wa adabiha, babin da ke magana kan umarni da kiyaye sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da kuma abin da ya shahi ladubbanta da ya kamata a ce musulmi sun kiyaye, wanda shine babi na 16 daga cikin jeren giyar wannan babi, wanda ya kuma darasinmu na 75 cif a cikin darussan da muka gabatar cikin wannan littafi a wannan masallaci Masjidu Da'awat wal Irshad da ke babban birnin Yamai a wannan anguwa ta Cité Député. Muna roƙon Allah ya datar da mu, shi ba mu iko da fahimtar waɗannan hadisan ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Dan uwa bayan sallama yake tambaya, yake cewa malam, an yi bayani dangane da mahimmanci da falalar neman ilimi. Yake cewa a duk lokacin da ya fara zuwa makaranta, kwana biyu sai ya daina zuwa. Daga baya sai ya gane cewa ba alheri ba ne. Ko akwai shawarwarin da za a basa dangane da dagewa wajen zuwa neman ilimi? To, abubuwa guda biyu ne ke zuwa uku ke zabarar da ɗalibi zuwa neman ilimi. Abu na farko shine mutum ya sanya ikhlasi, mutum ya yi dan Allah, mutum ya san da cewa shi neman ilimin nan ibada ce. Neman ilimi ibada ce. Idan aka ce kuma abu ibada ne, to dole ne mutum sai ya jure ya sanya cewa ibada ce yake yi. Kenan ikhlasi shine yi dan Allah da kuma sanin cewa ibada ce kake yi. Yadda kake haƙuri wajen yin sallah, kana so baka so, in lokacin sallah yayi ka je ka yi sallah, to haka shi ma neman ilimin nan ya kamata mu kudurta cewa neman sa ne ibada ce, saboda abu ne wanda Allah ya wajibta shi a kowane musulmi. Idan muka duba hadisin Abu Sa'id, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa talabul ilmi faridatun ala kulli muslimin. Shi neman ilimi wajibi ne zuwa ga kowane musulmi, wajibi ne zuwa kowane musulmi, ala kulli muslimin, kaga ya shahi namiji ya shahi mace. Neman ilimi wajibi ne. Kinan na farko mutum ya san da cewa yana neman ilimin nan dan Allah ya wajibta shi ga kowane musulmi, dan haka yake neman shi. Abu ne da Allah ya ɗora shi dole ga kowane musulmi, da kuma irin falala da ladar da ke ƙarƙashinsa.
Allah yake cewa shahidallahu annahu la ilaha illa huwa, sai ce wal mala'ikatu, sai ce mi, wa ulul ilm qa'iman bil qist. Yake cewa yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladhina utul ilma darajat. Yake cewa hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Kaga duk waɗannan ayoyi ne da ke nuna mahimmancin neman ilimi. Kenan mutum ya san da cewa ibada ce yake yi, ibada kuma da daɗi da ciwo dole mutum ya yi ta, kuma abu ne wanda Allah ya wajibta ga kowa. Wannan abu na farko da zaka ɗauka kenan. Abu na biyu da mutum zai yi shine sai shi haƙuri akan nemansa, bayan kasa ikhlasi da yi dan Allah da sanin cewa ibada ce kake yi, saboda shi neman ilimi ana yin shi ne saboda wajibcin da Allah ya wajabta da kuma wajibcin da manzon tsira sallallahu alaihi wasallam ya wajabta ga kowa. Ba ana yi ne dan azan malami ba kadai, a'a, ana neman ilimi ne dan mutum ya kore makan shi jahilci, dan kai mi ka kore makanka jahilci. Duk wani abu da zai taso na musulunci shi zamanto cewa kana da masaniya kansa, kana da wani abin cewa kansa. Duk abin da zai zo ma a matsayinka na musulmi a ce kana da ilimi kan addinin ka da kake yi. Na biyu shine haƙuri. Haƙuri ya ce da ya fara makaranta sai ya kwana biyu sai ya daina. Abu na biyu da mutum zai yi bancin ya sa ikhlasi, ya yi dan Allah, ya sanya cewa wajibi ne, sai shi haƙuri. Neman ilimi sai da haƙuri, sai da ni, sai da haƙuri. Shi yasa yake cewa zaka'un, sai ce ni wa hirsun wastibarun, sai da haƙuri. Ba ka yi taɓa samun ilimi ba tare da ka yi haƙuri ba, sai ka zamanto jajirtacce mai haƙuri. Sai mutum ya zamanto mai haƙuri da juriya wajen neman wannan ilimin. To abin da galibi ba ma da kenan. Idan muka duba akwai kasidatul Ilbiri, kasida ce da take da baiti 106, wanda da ɗalibin ilimi ya karanta wannan kasida ya fahimci ma'anonin da ke cikin wannan kasida, baiti ne 106, to tabbata za ta taimaka ma mutum wajen dagewa wajen neman ilimi. Yana cewa tafuttu fu'adaka al-ayyamu fatta. Kasida ce wadda tana da matuƙar muhimmanci ga ɗalibin ilimi. To dole sai mutum ya samu zaka'un wa hirsun wastibar, shi zamanto kana da zaka'un, ƙoƙari da kwaɗayin abun, sai ce wastibar, da kuma haƙuri. Ba a taɓa samun ilimi ba tare da haƙuri ba. Hatta ma'aiki Annabi Musa alaihi salam, in muka duba da Allah ya umarce shi zuwa neman ilimi, me yake cewa? Yake cewa laqad laqina min safarina haza nasaba. Kaga annabi ne fa, annabawa ma da aka sani da haƙuri, amma sai da ya ga lalle sun ya sha wahala a cikin wannan balaguro wajen neman ilimi. Haƙuri ake so duk ɗalibin da ke makaranta ya san da cewa ya yi haƙuri wajen neman ilimi. Kuma abin da zai ƙara ƙarfafa mutum shine karatun labarai na magabata da suka gabata, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi. Ka rinka karanta labarin magabata waɗanda suka wuce baya, wace irin wahala suka sha, wane irin kai kawo suka yi, wane irin haƙuri suka yi wajen neman ilimi. Kana karanta irin su Shekul Islam labarin su, kana karanta irin su labarin irin su Imamu Malik, irin su labarin Ibn al-Qayyim, kai hatta sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ka karanta labarin su yadda suka sha. Su bari ma zancen su, ka komo waɗannan malamai waɗanda muke jin kamshi kamshin su, irin wahalhalun da suka sha wajen neman ilimi. Dole sai mutum ya yi juriya. Shi yasa suke cewa la yustata'u al-ilmu bi rahatil jasad, wai ba a samun ilimi da son jiki. Son jiki, kai wanka ka shafa mai hadda hesa turare da kwana da dare, la, sai ka zamanto kana da haƙuri da dagewa. Kadiba irin su Imamul A'mash Sulaiman, kare yan nema, kare mai ƙarfi, kare mai haƙura, mai cizo, ya aje bakin gidan shi, malami ne. Kun san saboda wa ya aje shi? Saboda ɗalibai masu zuwa makaranta, masu zuwa neman ilimi wuri ne. Da Da ɗalibi ya ƙwanƙwasa mai ƙofa, ya gane cewa makaranta ce ya zo wajen ɗauka karatu wuri ne, sai shi hwata mai kare. Kare shi bi shi, kare ne mai zaga mai cizo, ya bi shi da gudu, da ket mutum ya samu ya tsira. Wai kun san dalilin yin haka? Dan ya gani gobe yana dawowa. In ya dawo gobe, sai shi ƙara hwata mai kare. Kaga da yake su suna kwaɗayin ilimin, kuma gobe su da jibi su dawo. Idan ya gane mutum yana dawowa, jibi shi dawo, gata shi dawo, sai shi gane lalle wannan bawa da gaske yake yana son ya samu ilimi. Abul Qasim rahimahullah ɗalibin Imamu Malik ne. An tashi da safe, yake ce ma matarsa, matar shi na da juna biyu, tana da ciki, yake ce mata neman ilimi zashi, kuma shi bai da ranar dawowa gida, kuma zai barin gari. Yake ba ta zaɓi, in yana so, in tana so zai iya sallamarta, saboda zai tahiya neman ilimi ne fa, ba dawowa zai yi ba, sai wanda Allah ya yi. In kuma tana da so ta zamna da shi, ta zamna ta yi haƙuri akan wannan dalilin na zuwa neman ilimi da zashi. Da yake ita ma ta samu karatu, ta samu horo, sai take cewa za ta yi hankurin zama da shi har lokacin da Allah ya maido shi. Da yadda ɗalibin Imam Malik ne, da yadda shekara 17 ya yi bai dawo gida ba. Shekara 17 yana can wajen neman ilimi, har sai da aka ahi wannan ciki. Wata rana yana majalisin Imamu Malik, malami ne, yana zamne, yake ganin sai ga wani yaro kyautawa ya zo cikin mutane, yana cewa ina Abul Qasim? Sai aka nuna mishi shi. Yake cewa yaron kurum sai zo rungume shi. Kun san wane ne? Ashe dan shi ne. Yake cewa shi na rungume shi, sai ya ji kamshin jini ne, bai san shi ba, shekara 17. Yaro shi ma ya hito, shi ma yaro ya samu tarbiyya, shi ma ya hito ya biyo uba ne wajen neman ilimi. To dole sai an sha wahala. Ibn Haraj yake cewa sharabtu bauli, hitsari ne ya sha. Yake cewa ya sha hitsarin shi so biyar. Yake cewa wajen neman ilimi zai kama hanya, yana cikin balaguro, kishirwa ta kama shi, zai mutu, babu ruwan da zai sha. Yake cewa sai shi hitsari shi sha shi dan da ya samu shi dan rayu. Mun san da cewa shan hitsari haramun ne, najasa ne, amma yana shan shi ne saboda larura. To in mutum na karanta irin waɗannan labarin magabata, zai samu ƙarfi da kuzari wajen tahiya neman ilimi. Shi yasa kamar da mun ce, zaka'un wa hirsun wastibar, ka samu ƙoƙari da haƙuri. Babban abu al-istibar, haƙuri wajen neman ilimi. To mu yanzu bamu da haƙuri. Da ka fara karatu, ba mamaki malam shi ma wata magana, ba mamaki wai mutum shi hasala, wai malami ya mai magana da zai hasala shi bar makaranta. Wallahi duk mutunan da ke son jiki ba zai samu ilimi ba. To sai ka zamanto ka sa ikhlasi na farko, ka ce ka ɗoka cewa shi neman ilimin nan wajibi ne. An yi mini aihuwa, an yi mini rasuwa, na samu wata karuwa, zan yi aure, ya zamanto ina da ilimin addini na, yaya zan gudanar da waɗannan ayyukan abun. Kasuwanci zan yi, matsayina na musulmi ina da ilimin wannan abun, dan in kore mani, in kore ma kaina jahilci. Shi yasa ake neman ilimi, kuma abu ne da Allah ya wajibta. Wannan dai su ne abin da za su taimaka ma ɗalibi wajen neman ilimi da kuma dagewa a kansa. Wannan a taƙaice kenan abin da zai taimaka ma wajen neman ilimi. Na farko, ka yi dan Allah, ka san da cewa ibada ce kake yi shi neman ilimin nan. Na biyu kuma, ka sanya haƙuri cikin zuciyarka, ka san da cewa sai da haƙuri ake samun ilimi. Wallahi sai da haƙuri. Za ka diba malamai waɗanda suka gabata. Akwai wani malami na da yake nan Jami'atul Islamiyya, yake karantar da mu Madina, yake ba mu labari, yake cewa akwai lokacin da suke jiƙa alkama, su jiƙa alkama cikin ruwa, sai ta jiƙa, su ɗauko suna tamnawa ga bakin, suna haɗewa, suna sa ruwa suna sha. Wai don a nuna ma cewa wai talauci bai hana neman ilimi. Hatta Imamul Bukhari rahmatullahi alai, Imamul Bukhari nan ne da kaji Abu Abdullah, Imamul Bukhari nan da muke ji mai Sahihul Bukhari, yake cewa so da yawa bai da kuɗin abinci da zai ci ya cika cikinsa dan ya yana ɗalibin ilimi. Yake cewa daji yake tahiya yana cirar shibka, cawa, ɗanye-ɗanyen cawan nan, tohon nan na sama mai daɗin tamna, tunda dai cawa dai ba ta daɗin tamna, ba a yi ta dan mutane ba dama. To wato wannan wanda zai iya tattamnawa shi yake ɗiba ya sa cikin baki ne ya ci shi, cawa yake ci ya sha ruwa.
To mu kuma alhamdulillah Allah ya ba mu ni'ima, amma kuma sai Allah ya jarabce mu da kasala da raganci, sai muka mai da ilimi cikin salula. In kana da buƙata wani abu, ka shiga cikin internet ka tambaya ta hanyar sauraron wa'azi. Shi yasa kaga jahilci yayi mutane yawa. Wai wani musulmi ne yake hada da shi da Kirista. Shi Kirista ya ce Annabi Isa dan Allah ne. Suka shiga jayayya cewa ƙarya kake, Annabi Isa ba dan Allah ne ba, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine dan Allah. Abin da ya haɗa su haɗa kenan. Shi yana cewa Annabi Isa ne dan Allah, shi kuma musulmin na cewa Annabi Muhammad shine dan Allah. Allah gafarta muna. Za mu tashi as-sabi'u anhu, hadisi na bakwai ko? Na'am, athaminu ne ko? Na'am, athamin an Jabir radiyallahu anhu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الثامن عن جابر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: مثلي ومثلكم كمثل رجل أوقد نارا فجعل الجنادب والفراش يقعن فيها وهو يذبهن عليها، وأنا آخذ بحجزكم عن النار وأنتم تفلتون من يدي. رواه مسلم. الجنادب نحو الجراد والفراش، هذا هو المعروف الذي يقع في النار. والحجز جمع حجزة، وهي مقعد الإزار والسرابيل.
والسراويل.
والسراويل.
الثامن عن جابر رضي الله عنه قال، hadisi wannan ya zo daga Jabir, yardar Allah ta ƙara tabbata a gare shi, yake cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki tsira da amincin Allah su tabbata a gare sa yake cewa mathali wa mathalukum, annabi yake cewa misali na da misalin ku, misali na, mathali wa mathalukum, misali na da ku, ka mathali rajulin, kamar misalin wani mutum ne, auqada naran, ya hasa wuta, faja'ala aljanadibu, sai suka kasance ƙwari, wal farashu, da hwaruna, kenan ƙwari da hwari, ya ƙana fiha, suke yunkurin fadawa ciki. Annabi na bada misali ne zuwa ga al'ummarsa, yake bada labari zuwa ga sahabbansa, yake cewa misali na da ku kamar misalin da ya zo ne mutunan da ya zo ya hura wuta, sai ga ƙwari da hwaruna. Aljanadibu ana nufin ƙwari, wal farashu kuma shi ma ana nufin ƙwari, amma sai dai alfarashu ana danganta shi ne da ƙwari, hwara, irin hwari. Shi kuma wancan janadib shine ƙwari, jam'i ne. Ya ƙana fiha, suna son su hada cikin wannan wuta. Mutumin da ya zo hura wuta, za ku ga akwai ƙwari musamman cikin daji, cikin duhu. Idan ka hura wuta za ka ga ƙwari suna tahowa. Su menene manufar ƙwarin? Su zo su ga wannan hasken, amma za ka iske suna hwadawa cikin wannan wuta, tana halaka su. Shine ya ƙana fiha, suna hwadawa ciki. Wa huwa yadhubbuhunna anha, shi kuma wannan mutumin da ya hura wannan wutan nan yana yunkurin hana su hwadawa cikin wannan wutar. Kaga ba zai iya ba, komi kokarinsa ba zai iya hana kwari hwadawa cikin wuta ba, sai dai shi ya ƙoƙarin abin da zai iya yi. Annabi sai ya ce wa ana akhidhun bi hujazikum anin nar, yake cewa ni kuma ina riƙe da kugunku, ina riƙe da kugunku daga hwadawa cikin wutan nan. Wa antum tafallatuna min yadi, wa antum tafallatuna bi ma'ana yadayya, ku kuma kuna ƙoƙarin kubucewa daga hannuna, kuna ƙoƙarin kubucewa daga hannuna, kuna yunkurin ku hada cikin wannan wutan nan. Rawahu Muslim, hadisi wannan Imam Muslim ya fitar da shi, hadisi ne na 2285. Haka Imamu yana nan cikin Musnad na Imamu Ahmad, hadisi na 392. Menene wannan hadisi yake karantar da mu? Wai ma'ana Annabi sallallahu alaihi wasallam Ya zo yana karantar da mu, yana ƙoƙarin kare mu daga mi? Daga hwadawa cikin wuta. Amma mu kuma muna yunkurin kubucewa da ƙarfi sai mun shiga wutan nan. Shine abin da hadisi ne ke karantar da mu. Shine annabi ya bada misali. Misalin annabi yake cewa mathali wa mathalukum, misali na da ku kamar mutumin da ya zo ya kunna wuta ne, ya hasa wuta. Kaga kwari za su towa da hwara da kwari za su ta yunkurin fadawa cikin wutan nan. Shi kuma wannan mutumin yana ƙoƙarin kare su kasu hwada, su kuma suna yunkurin hwadawa. Sai annabi ce misali na haka ne, ni na zo ne don in kare ku hwadawa cikin wuta. Shi yasa annabi sai ce akhidhun bi hujazikum, ina riƙe da kugun ku ka ku hwada wuta, ina riƙe ku ka ku hwada wuta, ku kuma wa antum tafa ka zamanto shi ake. Annabi ya ce ku yi kaza, sai zamanto abin nan da ya ce ku yi ba ku yi ne, sai abin da ya ce ka ku yi. To annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo ne don shi kare mu daga hwadawa cikin wuta, amma mu kuma muna ƙoƙarin yunkurin sai mun yi abin da Allah madaukin sarki zai kai mu wutan nan. At-tasi'u anhu.
التاسع عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم أمر بلعق الأصابع والصفحة وقال: إنكم لا تدرون في أيها البركة. رواه مسلم. وفي رواية له: إذا وقعت لقمة أحدكم فليأخذها فليمت ما كان بها من أذى وليأكلها ولا يدعها للشيطان، ولا يمسح يده بالمنديل حتى يلقى أصابعه، فإنه لا يدري في أي طعامه البركة. وفي رواية له: إن الشيطان يحضر أحدكم عند كل شيء من شأنه حتى يحضره عند طعامه، فإذا سقطت من أحدكم اللقمة فليمط ما كان بها من أذى فليأكلها ولا يدعها للشيطان.
At-tasi'u anhu, har yanzu shi ma daga wane ne? Anhu aka ce dawa daga Jabir, barakallahu fikum. Ya zo daga Jabir har yanzu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal, ko anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam amara bilaqil asabi'i. Jabir yake cewa manzon tsira sallallahu alaihi wasallam yayi umarni da suɗe asabi, da suɗe yan warutta, suɗe yatsu, wasafhati, da kwano. As-safha shine inda aka zuba abinci aka ci, in ga leda ne, in ga kwano ne, in ga aset ne, ai ko ga mine ne aka zuba wannan abinci, ana kiran shi as-safha. Wa qala, annabi sai yake cewa innakum la tadruna fi ayyuhal baraka, ku ba ku sani ba ina ne albarka take, ba ku san ba inda albarka take. Annabi yayi umarni yayin da ka ci abinci kai mi ka suɗa horutta, ka lashe, ka suɗa horuttanka. Wannan hadisi da Imam Muslim ya fitar da shi. Wa fi riwayatillah, haka a cikin riwaya ta Jabir har yanzu annabi yake cewa idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta hwaɗe yayin ci, ya ciro loma zai sa ga baki sai ta hwaɗi, annabi ce fal ya'khudha, to ya ɗauko wannan loman nan, fal yumit ma kana biha min adha, sai shi hudda abin da ke cikin wannan lomar da ta hwaɗe na ƙazanta na datti, sai shi mi wal ya'kulha, sai shi ci wannan lomar. Wala yad'aha lishaitan, kada shi bar wannan loma saboda shaitan, kashi bar ma shaitan. Wala yamas wala yamsah yadahu bil mindili, kada ya sake ya wanke hannun shi ko ya shahe hannun shi da abin shahe hannu, ko wasu ragga ko wani abu da zai shahe hannu, ko wani mushuwar ko wani abu da zai sha hannun shi, hatta yal aqa asabi'ahu, har sai ya lashe ya sude horutan shi. Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albaraka, domin bai san cikin abincin shi nan nashi ba ina ne albarka take. Wai kashi abin da sunna ta karantar da mu. Wancan na farko, ruwaya ta farko da ta zo cikin Muslim, annabi sallallahu alaihi wasallam yayi umarni bilaqil asabi'i. Kaga umarni ne, shi yasa ce amara, kenan ya zamanto wajibi. Idan annabi ya umarni abu ya zamanto wajibi.
Annabi ya yi umarni da su da hannaye, horuta. Yayin da ka ci abinci, mai miya ne ko mai mai ne ko mai mine ne, horutanka kakka sa ruwa kurum ka tai da miya da hannu gashe-gashe, kurum ka zuba ruwa ka wanke, ko ka kunna famfo ka yi haka ka wanke hannu da miya ciki. La, wannan ka saba ma sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kuma za ka samu laifi fa, tunda umarni ne na ma'aiki. Shi yasa ce amara, annabi ya yi umarni da ni bilaqil asabi, da su da hannu, lashewa. In ka sha miya sai ka sa hortan ka cikin hannu ka lashe, ka lashe, ka lashe. Sunna ce, sunna ce. To kaga mu yanzu sai wasu ɗabi'u na Yahudawa suka zo muna, wai in ka su da mahannu wai alama baka koshi ne ba. In ka an ga kana lasa hannu, alamar wani bai koshi ba. Har wata ɗabi'a mummuna ta samo mana wadda ta saba makarantarwa na sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Mutum ne zaka ga yana cin abinci, wai abun kumya ne ga mutum a ga ya canye abinci gaba ɗaya. Duk wanda za a yi wai sai ka raga wani abu cikin abincin nan. Kaga wannan yahudanci ne fa. Hatta wai lemu mutum zai sha, an zo wajen taro, an zo wajen walima ne ko taro, musamman taro da za a cewa kowa a zuwa mishi abinci cikin aset ɗin shi, a kama lemun ka kwalba ka aje. Wai yanzu abin kumya ne ka kama kwalban nan ta lemu ka shanye gaba ɗaya zot ka aje ta vid. Kumya kake shi ana a gane ka a ce kai wani ba kauye ne, be ne pas sensibilisé, bai waye ba. Ya za a kama abinci ka suɗe har da tire? To kaga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi hatta abincin da aka zuba abincin ka suɗe shi tire, a ɗin da aka zuba ma in ka suɗe hannunka ka sa horci wanga ka suɗe wannan tire tas. Ko harshe kana iya sawa ka suɗe shi wa. Sai an ɗauki hoton mutum ko sai ana ka su TikTok kayi sunna Annabi. To ai ta azawa sunna ce kan raya. Yanzu a ga mutum ya ci abinci, wannan aset ɗin a ga ya sa halshen shi yana lashe shi, shine wai yake cewa sai aza shi bisa réseaux sociaux. To kaga wannan yahudanci ya shiga cikin al'umma. Wannan umarni ne da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi. To kaga yanzu dan lalace ba ma wai ka canya abincin gaba ɗaya ba, wani ma yana shin yunwa fa, amma wai sai ya bar wani dan burbushi burbushin abin sama idan a ce lallewa ne bai da kwaɗayi. Wai kaga ma abincin har da barin saura, ko mutum ya ci rabi ya bar rabi, kuma wannan ƙarya yake yi bai ƙoshi ba. Kurum dan dai a ce dai a gane cewa wani lalle ba makwaɗayi ne ba, wani lalle ƙosashe ne. Wallahi wannan ka sani da cewa ba wayewa ba ce ta addini. Akwai wani taro da muka taɓa tahiya, aka kawo kashi da zabi ana ci. Wani taro ne da aka yi, aka gayyaci malamai, aka ce su zo don su ba da shawarwari. To sai aka kawo abinci. To akwai wani dan uwa shi ya taɓa zuwa wurin taron da zamu taya, sai ta da wani guntun buhu. Ka san mayya ne, wai aka zo, wai in aka kawo nama, in aka aje mutum wani kaza ko wani abu, sai mutum ya dan ciri dan gaba gaban nan ko ya kafa kafan nan, sai mutum ya dan cira ya sa gaba ki shikenan ya canye. Ashe shi mutum ya saba zuwa, sai da ya bari an wace wannan kingi kurum ya tasa cikin buhu, yayyo buhu guda da shi, ya sako bayan mota ya gida da shi. Wai yanzu mutum abun kumya ne wai a ce ya canya kaza da aka mai gaba ɗaya, ya kwankwala tsoka gaba ɗaya, ya canya kashi gaba ɗaya, wai cikin abun kumya ne. To wannan ba karantarwa bace ta musulunci, yahudanci ne, ba ɗabi'un musulmai ba ne ba. Mu abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke cewa, hannunka ma in ka ci ka suɗa hannu ka lashe, kakka wanke hannunka da miya ga hannu. Wannan ya saba makarantarwa fa, ku kiyaye ya ku musulmai, wannan ya saba makarantarwa ta sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa yake cewa amara bilaqil asabi'i, Annabi ya yi umarni da lashe horutta. In ka ɗebo abu mai miya ka ƙara cin abinci, ka suɗa horuttan ka tas, hannunka ka lashe shi tas. Wasafhati, da wannan aset ko tire ko kwanan da ka ci abinci, ka sa horcen ka ka laƙume in ka canye gaba ɗaya. Wannan sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Saboda mi? Annabi ce innakum la tadruna fi ayyuha albarka, domin ba ku san ina ne albarka take ba. Tana yiwa duk abincin nan da ka ci bai da albarka. Wannan miyar da zaka zuwa ka wanke a ƙarƙashin ruwa ko ƙarƙashin famfo ko cikin wurin da zaka sa ka wanke shine albarkar. Ko wannan abin da kan raga Wannan shine albarka. Kenan ne anan ne malamai suke cewa hatta wajen zuba abinci, abincin da ka san baka iya canye shi ba in kai ɗaya ne ko gida kake, an ka baka abinci ga aset, ka ce a rinka zuba ma abinci daidai wanda ka iya canyewa dan ka cinye shi gaba ɗaya. In ka canye baka koshi ba, sai ka ƙaro. Amma mutum ya ci abinci ya bar shi, ka iske cikin gidaje ana taɓanna, ana zubo abinci bakin ƙofa, shinkafa bakin ƙofa, guntayen tuwo ana yaddawa. Babu laihi dan mutum ya ci ya ƙoshi bai da wurin sawa ya rage, amma in kai ɗaya ne zaka cin abinci, ka zuba daidai gwargwado abin da zaka iya ci. To Annabi ya umarni da su da hannu, kuma Annabi ya umarni da suɗe abin mi kwanan da aka zuba abinci. To kaga nan masu ci da koshiya, kaga akwai albarka. Sunna ce ta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ci da hannu. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cin abinci ne da horota haka, har ce guda ukun ga da su Annabi yake ci abinci. Annabi in zai ci abinci da hannu bai sa horutan nan nashi guda biyar hannu gaba ɗaya Annabi shi kwandamu, a'a, da haka haka Annabi yake ɗebo abinci da harce guda uku, da su ne Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ci abinci. Kamar da kake kamo kosai, kosai ina ji haka ne ake kamo shi ma ko haka ne ake kamo kosai haka. To haka ake ci, haka Annabi yake cin abinci. Kuma sunna ce, in kai kana da lada, in kai da niyyar samun lada kana samun lada, kuma zaka iya. Wani zai ce bai ya ta gaga zan yi in ci, zaka iya, ka wada ka gani. Ko shinkawa ce, ko dambu ne, ko mine ne, ko tuwon labshi ne, kurba kurba, zaka iya sa hannunka biyu ka tsunduma ka ciro shi. Wani zai ce miya za ta zube ko babu daɗin ɗebo miya tunda akwai miya ciki. Ka gwada gani, haka ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cin abinci. Za mu ganin babi sukutum wanda yake karantar da mu yaya ake cin abinci a addini, inda ake ɗoka guda guda, kakkaske ka ɗoka guda biyu kana ci da yan uwa. Misali an kawo kosai ana ci guda guda, kai sai ka ɗauki biyu, sai ka tambayi izinin su. Kenan an aje abu ko cikin duhu ne wanda ake ci guda guda, wajibi ne gare ka ka ci guda, kai ne ka ci guda. In dai guda guda ne ake ɗoka, wajibi ne. In kana so kaga gudan ya ma ƙarami bai iya cika ma baki, to sai ka tambayi izini ka ce jama'a muna cin abinci guda guda, wani gaskiya gudan nan mu ɗauka koma biyu biyu ko uku uku. In ma nama ne ana ɗauka guda guda, ka gaske ka ɗauki biyu, sai ka ɗauki guda wanda kowa ke ɗauka. Amma mutum ya ɗauki biyu ana ci guda, ya yi zalunci ko ya saba ma shari'a ta ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wai wani ne da yake bada labari, an bada ana ya ji wannan hadisi da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, yanzu sun ƙara cin abinci, sai shi yana neman yan uwa gafara. Yake cewa ya ku yan uwa, ina neman ku gawara, abincin nan da muke ci ɗazu ni gaskiya biyu biyu nake ɗauka, cikin duhu ne, biyu biyu nake ɗauka, don Allah ku gafarta mini. Bayan an ƙare. To shi ne ɗan uwan yake cewa kai biyu biyu ka ɗauka, ya ce shi ai ya asa dambu ne. Ya ce shi ya aza dambu ne, shi jimkawa ne yake, bai ma sa adadin su ba. Shi jimkawa yake yi. Kenan shi ya zo neman gafara ga baba nai, ga wanda shi jimkawa yake, bai ma adadin kilge ko guda nawa ne, bai lisawa. To shine Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa a wannan ruwaya, sai kuma Annabi ya ce muna idza waqa'at luqmatu ahadikum, idan lomar ɗayan ku ta faɗi yayin da ka ɗebo abinci zaka ci, sai ta kubuce ta faɗi lomar ku, sai Annabi ya ce fal ya'khudha, sai ka ɗauko wannan lomar, fal yumit ma kana biha min al'adha ko min adha, sai ka kakkaɓe abin da ke gare ta na ƙazamta. Ka ɗebo loma zakaci sai ta hwaɗi, Annabi ce kakka barta, ɗauko loman nan, in akwai ƙasa, in abin da ke da ƙasa ne ko wani abu, ka ɗebe daidai gwargwadon inda ƙasan nan take. In abu ne da an iya ɗebe mishi ƙasa, sai ka ci wannan. Da Annabi ya rayu yanzu da ya ga abin mamaki. Yanzu wani zai gani wannan ai ƙazamta ce. Kashi Annabi da yake malamin malamai ne wajen iya tsafta, Annabi bai ce ka ci ba, sai an ce ka hidda wannan abu na ƙazamta ka ci. Da wani dalili? Sai Annabi ce wala yada ha lishaitan, kada ka bar ma shaidan wannan lomar da zaka bari, shaidan zai ci ta. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu duk abin da za mu aikata sai shaidan ya zo ya sa hannun shi ciki. Shi yasa ya ce yayin da za ku zo ku ci abinci ka ce bismillah.
Duk lokacin da zaka ci abinci ka ce bismillah, ko abin sha ka ce bismillah. Idan baka yi bismillah ba, annabi ce wannan abincin da zaka ci tare da shedan zaka ci. To idan ka yi bismillah yanzu ba ta shi zai yi ba, a'a, yanzu in ya yi bismillah bai da iko na ya sa hannun shi ko ya ci wannan abincin tare da kai, amma zai tsaya yana kallon ka. Loma na haɗuwa, in baka ɗauke ta baka ci, shi ya ɗauke ya canye. Wannan abu ne da annabi ya karantar da mu, kuma kowa yana da wannan shaidan. Shi yasa annabi yake cewa babu wani dan adam da babu shaidan tare da shi. Kowa yana da shaidan, kowa akwai shaidan tare da shi. Shine ke umarta ka da saba ma Allah, shine ke umarta ka aikata kaza, shine ke umarta ka yi kaza. Hatta ma'aiki sallallahu alaihi wasallam yake cewa akwai shaidan tare da shi, sai dai shi annabi yake cewa Allah ya taimake shi, nashi ya musulunta. To kaga tana yiwa ni na ba musulmi ne ba, tana yiwa naka kai ma ba musulmi ne ba. Annabi shi Allah ya taimake shi, nashi ya musulunta. To ko dai namun kahiri ne dai Allah ya taimake mu kai ne. To shi yasa annabi ce kakka bari da ta faɗi kakkaɓe ka canyi. Shi yasa galibi zaka iske ƙasashen Larabawa idan za su cin abinci sai sun shinhiɗa abun nan, ko a shinhuda leda ko a shinhuda wani abu, saboda wannan abinci in ya zube sai ka iske wannan abin da ya zube an kare, sai a maida ya cikin asit a canye. Zaka galibi haka suke cin abinci, sai a shinhuda leda. Zaka iske ƙasashen, musamman ƙasar Saudiya, zaka ga galibi ba su cika cin abinci ga aset ba. Galibi in dai wurin cin abinci ne, kun san gami ake zuba shi kamar cikin masallaci nan, sai kurum kun ka sai abinci a zuwa muku ga abun zubawa, sai a baku leda. Kuna zuwa ga leda shin hudawa za ku yi, sai ku zuba wannan abincin saman leda. Galibi ga leda, cikin leda suke ci abinci, kamar ga leda ake zubewa, kamar ita ce tire, sai a zube abincin nan ga leda, kowa ya zo ya ci cikin leda. Duk wurin sai da abinci, mat'am, in ka zo wurin sai da abinci za ga sai an baka leda. Bancin an samu abincin cikin leda, kuma sai a baka leda ta shin hudawa wadda za a zuba abincin ciki. Kuma ana aza wani abu sama, ko da abinci ya da kaga sai a ɗauko a ci. To mu kuma galibi kaga abincin mu cikin robobi ne ake zuba, musamman masu cin abinci kasuwa, wani da tsaye ma zai rinka loma sai ya canye gaba ɗaya cikin abin nan da koshiya. To dai annabi ya ce idan loma ɗayan ku ta da kan mutum ya barta, ya ɗauke ta ya canye ta, fa innahu la yadri, kai ya bar ma shaidan. Saboda mi? Kai ya bar ma shaidan ya ta. Kuma sai annabi ya ce wala yamsah yadahu bil mindil, kan mutum ya shahe hannun shi yayin da ya ƙara ci abinci. Ka samu mushuwar ko kyallen da ake shahe abinci da miya kurum kai ta shahewa, a'a, bayan ka ƙara abinci, hatta yal'aqa asabi'ahu, har sai ka lashe hannunka, har sai ka lashe hannunka, ka suɗe ka tanɗe, sannan ka sa abin shahewa daga baya ka shahe, ko ka sa ruwa ka wanke. Fa innahu la yadri fi ayyi ta'amihi albarka, domin baka san ina ne albarka abincin ka take ba. Wa fi riwayatillah, haka a cikin riwaya ta Jabir yake cewa inna shaytana, lalle shaydan, ya haduru ahadakum, yakan halarto madayanku, inda kulli shay'in min sha'anihi, dukkanin wani sha'anin ka sai shaydan ya zo ya maka ka gida. Wurin jama'i da iyalinka sai shaydan ya zo, wurin cin abinci sai shaydan ya zo, duk sha'aninka sai shaydan ya zo. Shi yasa duk abin da mutum zai shi bismillah, kai bismillah. Kuma ba a cewa Bismillahir rahmanir rahim, a ci ake bismillah. Yayin da zaka ci abinci sai ka ce bismillah, kaka ƙara bismillahi sai ka ce rahmanir rahim. A'a, annabi ce waye ka ce bismillah shikenan. To annabi ke cewa duk sha'anin mu sai shi dan ya zo. To in ya zamanto haka, annabi ce hatta yahdurahu inda ta'ami, har wurin cin abincin ka sai shi dan ya zo. Fa iza saqatat, idan ta hwadi, min ahadikum luqmatu, idan lomar ɗayan ku ta hwadi, to annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ma kana biha min al'adha, shi shahi abin da ke gare ta na dangane da kazamta na abin da ya hwadi na ƙasa, falyakulha, sai shi ci wannan abun, loman nan da ta hwadi. Wala yada'aha li shaitan, kada ya bar wannan loma ga shaitan. Wannan dai hadisi na karantar da mu tsafta da kuma ƙoƙari wajen kiyayewa dangane da abun da ma'aiki sallallahu alaihi wa sallam ya karantar da mu. Muna so mu ƙara wannan babi, babi ne da yake da abun nan mu ida shi. Akwai hadisi a gurguje mu wuce.
العاشر عن ابن عباس رضي الله عنهما قال: قام فينا رسول الله صلى الله عليه وسلم بموعظة فقال: يا أيها الناس، إنكم محشورون إلى الله تعالى حفاة عراة غرلا كما بدأنا أول خلق نعيده وعدا علينا إنا كنا فاعلين. ألا وإن أول الخلائق يكسى يوم القيامة إبراهيم صلى الله عليه وسلم. ألا وإنه سيجاء برجل من أمتي فيؤخذ بهم ذات الشمال، فأقول: يا رب، أصحابي. فيقال: إنك لا تدري ما أحدثوا بعدك. فأقول كما قال العبد الصالح: وكنت عليهم شهيدا ما دمت فيهم، إلى قوله العزيز الحكيم. فيقال لي: إنهم لم يزالوا مرتدين على أعقابهم منذ فارقتهم. متفق عليه.
Na'am, ina gani da wahala ya ida. Mu karanta dai wannan al'ashir, hadisi na 10 daga cikin wannan babi, an ibn Abbas radiyallahu anhuma, hadisi daga Abdullahi dan Abbas, yarda Allah ta ƙara tabbata a gare shi da mahaifinsa. Abdullahi dan Abbas ya yake da Annabi sallallahu alaihi wasallam? Menene daga taka shi da Annabi? Na'am. Eh? Kuzayin shi ne, jayyid. Kuzayin shi ne, tabbashin shi ne kenan, kamar matsayin tabbashi, dan wa da dan kani, amma duk menene? Duk maza ne. Kenan dan uwa Annabi ne, matsayin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa yake gare shi. Qala, yake cewa qama fina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, yake cewa manzon Allah ya tashi a cikin mu yana muna khutuba. Qama ma'ana khatib, Annabi ya tashi mai khutuba zuwa gare su sallallahu alaihi wasallam bi mau'izatin. A cikin khutubar shi Annabi ya musu wa'azi. An ce mau'izatin ana nufin wa'azin da ya ba da tsoro, Annabi ya kausasa cikin wannan wa'azi. Faqala, sai Annabi ce: ayyuhan nas, ko ya ayyuhan nas, ya ku mutane, innakum mahshuruna ila Allah ta'ala, lalle ku abun tayarwa ne zuwa ga Allah, za ku tashi gaban Allah khufatan, ba ku da takalma, uratan, kuma ba ku da tufafi, ghurlan, kuma ba ku da kaciya. Subhanallah. Kama bada'na awwala khalqin nu'idu, kamar yadda muka kage halitta ko a farko haka za mu mayar da ku. Wa'adan alaina, Allah ce wannan alkawali ne, sai aka samu taukidi da Allah shi ƙarfafa tashin kiyama. Wa'adan alaina, alkawali ne muka yi ma kanmu da cewa sai mun tayar da ku, kuma Allah ce inna kunna fa'ilin, kuma mu dangane da wannan tayarwa masu aikatawa ne. Annabi ya nuna mana cewa za mu tashi gaban Allah khufatan uratan alata, yadda ka san an ka aihe ka, da aka aihe mutum babu wanda an ka aiho da takalma ga kawon shi, ko ana samun wani da aka aiho aka iske shi da takalmi? Babu. Babu wanda aka aiho da tuwahi. Ba mu saba taɓa jin labari ba ko cikin dai gata na a ce wani an aiho shi da tuwahi da riga da wando, babu. Sannan kuma yanka, ba mu taɓa ganin wanda an ka aiho da yanka ba. Mutum na zuwa solamantan shi da solin shi haka nan. To haka Annabi ya ce kamar yadda aka aihe mu haka za mu tashi gaban Allah, ba mai riga, ba mai wando, ba mai kaciya, ba mai takalma. Allah ka gafarta muna. Akwai abin tsoro cikin waɗannan maganganu. To shine Annabi yake cewa kamar yadda aka halicce mu a farko lokacin da muka hito daga cikin mahaifanmu, daga cikin cikin mahaifiyarmu, kowa da ya hoto babu riga ba wando, to haka za mu tayar da ku insha Allah. Annabi sai yake cewa ala wa inna awwalal halaiqi, ala kusani, wa inna awwalal khalaiqi, daga cikin farkon halittu, yuksa yawmal qiyama, wanda za a yi ma tufafi ranar tashin kiyama, Ibrahim sallallahu alaihi wasallam. Annabi Ibrahim shine halitta ta farko da Allah zai ma tuwahi, da za a bashi tuwahi ya sa, shine na farko. Wai hatta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam wannan matsayi Annabi Ibrahim ya sha gaban shi. Annabi shine shugaban annabawa, amma Allah yakan keɓe wasu akan wasu shi ba su wata daraja, ya bihi, Allah ya keɓe wani mutum da wata falala bai ba wani ba. Yanzu za ka samu akwai shugaba, akwai shugaba. Za ka samu misali yanzu a samu shugaba wanda aka nada shugaba, amma tana yiwa bai iya halbi ba, sai ka samu daga cikin talakawan shi waɗanda yake shugabanta wani ya yi shi ya halbi.
Kaga Allah ya keɓe shi da wata falala da shi bai da, amma ba shi ke nuna cewa shi ke saman shi ba. To wannan Allah, annabi na nuna mana cewa Annabi Ibrahim Allah ya keɓance shi da wata falala, shine na farko wanda za a yi ma tufafi ran tashin kiyama. Malumai suka yi ta maganganu saboda mi? Wasu su ce saboda an shehuwa cikin wuta, an tuɓe shi lokacin da za a shehuwa cikin wuta, kafin a shehuwa cikin wuta wannan tsirara da ya yi duniya aka yi mai kaza. Wasu su ce kaza. Malamai da suka yi ta maganganu daban-daban, ba shi ne mahallu shahid ba. Duk dai mahallu shahid dai annabi na gaban shi, amma Allah ya keɓe shi da wata falala da Annabi sallallahu alaihi wasallam bai same ta ba saboda lokaci. To annabi yake cewa shi ne na farko da za a yi ma tufafi. Ala wa innahu sayu, ala ku sani, wa innahu sayuja'u bi rijalin min ummati, za a zo da wasu mazaje daga cikin al'ummata, yu'khazu bihim, ana riƙe da su, za ta shimali, ma'abuta dama, ma'abuta hagu, yan hagu ne. An gane yan hagu ko? Waɗanda za su yin wuta kenan, yan hagu. Eh, ka san da an ce mutum ɗan hagu, ko ga Hausa an ce ma wani ɗan hagu ne, an kware ka. Eh, dama ita ce abun koyi. Eh, to annabi yake cewa za a zo da wasu al'umma kuma daga cikin al'ummarsa, ana riƙe da su, yan hagu ne. Fa aqulu, sai annabi ya ce, annabi za ya ga za a gangara da su wuta, sai annabi ya ce: ya rabbi ashabi, ya Ubangiji sahabbaina, ya rabb, ya Ubangiji, ashabi, sahabbaina, mutane na kenan. Nan abin da annabi yake nuhi ashabi ba yana nuhin sahabbai ne ba, a'a. Don wannan magana akwai bayanai da ya kamata a ce mun yi saboda 'yan Shi'a da ke cewa ai kaga wannan hadisi da ke ƙarfafa da cewa akwai sahabba annabi da yawa da za a sa wuta. Nan as-suhba ana nufin as-suhba al-lughawiyya. Suhba ake nufin abuta, ba ana nufin abuta ba a harshen Larabci. Ashabi bi ma'ana mutumina ne, al'umma ta ce. Ba ana nufin as-suhba ba isulahiyya wadda addini yake nufi. Akwai asuba isulahiyya, akwai asuba lughawiyya. Asuba lughawiyya shine kamar yanzu misali ina iya cewa wane, misali a ce kai dan Maradi ne ko dan Zandar, sai in ce kai mutumin nan dan garin ku ga abin da yayi. Kaga ina nufin ko da ba abokinka ne ba, in dai dan garin ku ne ko mutumin ƙasar ku ne, sai a ce dan garin ku ko mutunan ku. Shine lughawiyya. Asuba shine lughawiyya. Abinda ake nuhi kamar yadda Allah ke cewa wa ma sahibukum bi majnun. Kaga sahibukum bi majnun, sahibinku annabinku bai kasance mahaukaci ba. Kaga ana magana nan hatta da kahirai, hatta da waɗanda suke wasu ma ba son annabin ba, amma sai ake cewa mutunan ku, mutunan ku da aka aiko muku. Dan wannan magana saboda 'yan Shi'a makiya Allah zindiƙai da suke dangata wannan magana da cewa kaga wannan hujja ce da ke cewa ai sahabba annabi, ga ma hadisi da ya ce za a zo da sahabba annabi ai wuta da su. Saboda shine nake wannan bayani. To abin da ake nuhi asuba, akwai asuba lughawiyya, akwai asuba islahiyya. To wannan asuba lughawiyya ce. Asuba islahiyya, asuba ta addini, su ne sahabban annabi, su ake kira sahabban sa waɗanda suka yi zamani da shi. Kamar yadda can ai muka duba cikin suratu Tauba, Allah madaukakin sarki dangane da annabi hijira da yayi tare da Abubakar, idh huma fil ghari idh yaqulu li sahibihi. Kaga na asuba istilahiyya ce, idh yaqulu li sahibihi la tahzan inna Allaha ma'ana. Kaga na ana nuna asuba lughawi istilahiyya saboda ya kasance tare da annabi a wannan lokaci. To nan ashabi da annabi ke cewa ashabi bi ma'ana al'umma ta ce, saboda annabi yana gane al'ummarsa ko da waɗanda bai zamani da su ba. Idan muka zo ranar tashin kiyama annabi zai gane mu. Hatta hadisi ya magana annabi zai gane mu ta hanyar mi? Ta hanyar sujada da muke yi, ta hanyar arwalla da muke yi. To na annabi zai ce ashabi, al'ummata. Fa yuqalu, sai a ce ma annabi innaka la tadri ma ahdathu ba'daka. Ya kai ma'aiki, duk da tausan da kake yi da al'ummaka, waɗannan da kake gani baka san abun da suka kago bayan ka ba. Sun kago kage-kage, sun kakalo wani salati, sun kakalo wata sallah, sun kakalo wani kakale-kakale. Wani ya ce ya yi maholki, ka ce mishi kaza. Addinin yan maholki, kun san akwai addinin yan maholki ko? Wani zai ce ya yi maholkin annabi ya bashi kaza, kuma sai ya zo ya karantar da al'umma, kuma sai mutane su yi ta yi. Akwai addinin yan maholki. Wai wata mata ce ta zo tana cewa ta yi maholkin annabi, Annabi ne ya rubuta mata wani rubutu take sa mutane cikin ruwa tana ba su suna sha. Kuma akwai wani bawan Allah daga cikin ɗalibai na tacce shi take so. To shine ya zo yana faɗa mini, sai ni ce matan nan ta zo in ganta. Da ta zo sai take ce mini ai maholkin kullum sai ta maholkin annabi. Annabi ke karantar da ita wani addu'a tana warkar da wanda bai da lahiya, tana hidda aljannu. Ni ce kin yi karatu? Tace tun da take ba taɓa shiga makaranta ba. Ni ce kuma kina mawarki annabi kullum? Tace kullum mawarki annabi take. Ni ce to ina kin ka gane annabi tunda baki makaranta ba? Ya an ka kin gane annabi na? Ya an ka kin ka gane annabi ne wanda kike mawalki? Kaga ita ba ta zuwa makaranta ba, kuma sannan ta gane annabi na. Ya an kai ta gane shi tunda ba ta yi karatu ba, ta je ta karanta siffofin annabi ta gane cewa shine ko ba shine ba. To bayani ne mai tsawo. To sun yi kage-kage, sun sa wasu abubuwa cikin addini. Shi yasa sai a ce ma annabi innaka la tadri ma ahdasu ba'daka, baka san abin da suka kago ba. Fa aqul kama qala al-abdu salih, annabi ce sai in ce abin da bawan Allah nagari ya ce, shine annabi Isa. Wa kuntu alaihim shahidan ma dumtu fihim, kai ne mai shaida. Wa kuntu alaihim, na kasance dangane da su, shahidan, ina ba da shaida dangane da su, ma dumtu fihim, matsawan rayuwar da ni tare da su. Wa kunta anta raqiba alaihim, ka kasance kuma kai ne ke kula da su, mai kiwon su. Falan ma tawaffaitani, lokacin da ka karɓi rayuwata, kai ne ka kasance mai kiwo, mai kula da su. In tu'azibuhum fa innahum ibaduk, in kai musu azaba Allah bayanka ne. Wa in taghfir lahum, idan ka gafarta musu, fa innaka antal ghafur, antal azizul hakim ne ko kai ka kasance al aziz mai mabuwayi ne, al hakim mai hikima. Fa yuqalu li, sai a ce mini, innahum lam yazalu, su ba su gushe ba, murtaddina ala aqabim, sun kasance suna yin ridda, sun kabar digadigan, suka bar addini, munzu faraqtahum, lokacin da ka bar su. Lokaci ya tafi, duk da muke so mu yi bayani, akwai bayani mai faɗi da kuma muka so mu kammala wannan babi sai sati mai zuwa idan Allah madaukin sarki ya kai mu. Abinda muka karanta na daidai, Allah madaukin sarki shi amfane mu da shi, inda muka yi kuskure Allah ya gafarta muna. Allah ka zamnar da ƙasar mu lafiya, Allah ka kare ƙasar mu, ka kare al'ummar mu daga fadawa cikin fitina. Allah ka kare mu, ka kare ƙasar mu. Allah ka sanya albarka wannan hali da muke ciki. Allah madaukin sarki ka kawo mana mahita a cikin ƙasar mu. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.